Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaddara ce. Babi na 25. Kar ku manta da like, comment and gode. Ke dai ba a miki abin arziki. Ni fa kira na ji ya kike ke da Latin. Muna lafiya, ke fa? Same dear. Masha Allah, babu wani labari ne? Labarai kala-kala, kawai dai sai mun haɗu. Zan saka shi ya kawo ni. Haka dai muka ci gaba da hirar mu hankali kwance. Mu yi faɗa mu yi daɗi har muka gama waya. Ina zaune a wajen ya fito. Ya dakto, ka manta yau akwai aiki fa, kuma baka je ba. Ana maganar amarci, wa yake ta aiki mada? Murmushi kawai na yi masa, kamar yadda ya ce hutun sati ɗaya ɗauka a wajen aiki. Amarci kam shan shi muke. Idan na ce ba na shan wahala, idan na shiga hannun ya dakto na yi ƙarya. Ina son lafiyayyen namiji. Sai gashi Allah ya bani a lokacin da ban zata ba. Har ina cewa ya fi ƙarfi na. Sosai ya dakto yake nuna min soyayya mai tsayawa a rai. Ban san haka daɗin kulawa take ba, sai da na ga yadda ya Ahmad yake min. Ko yaya ya ga fuskata ta canja, yanzu zai fara tambaya ta lafiya no? Me ya faru? Sosai ni ma nake ƙoƙarin wajen kyautata masa. Har yanzu ban furta masa kalmar so ba, amma ayyukana na nuni da hakan. Gaba ɗaya na manta da wata rayuwa da na yi ta baƙin ciki. Farin ciki zalla nake fuskanta a cikin gidan ya dakto. Tunda na fito daga wanka nake ƙarewa kaina kallo. Na yi ƙiba, na yi fresh sosai. Jikina ya cika sosai. Murmushi na ina gode wa Allah a cikin zuciyata. Ya dakto ya fi son ganina a cikin ƙananan kaya fiye da manya. Ina taje gashina ina tunanin yadda nake son shi. Sai na ji sanyi a cikin raina. Shirya na yi a cikin kayana baby pink riga da wando. Na yi fakin gashina. Falo na fito na zauna ina jiran shi. Dan na san yanzu yana hanya. Ban daɗe da zama ba na ji shigowar shi. Ban jira ƙarasowar shi ba na buɗe falo na fito. Da gudu na tafi na rungume shi ta baya. Jiyo da ni ya gaban shi yana taya ni. Murmushi ya ce da alama dai wata ta yi kewar mijinta. Cikin muryar shagwaɓar da ta dawo min ba tare da na san lokacin ba na ce masa, sosai na yi kewanka haske na fiye da yanda baka tunani. Sake yana kallo na. Na san abin da ya bashi mamaki. Amma na yi tamkar ban sani ba. Na ja hannunsa muka shige gida. Ruwan wanka na haɗa masa na fito. Kayan da zai saka na fito mishi da shi. Ina zaune ya fito, ni na taya shi ya shirya. Ganin kayan da na ɗauko mishi ne ya sa ya yi min magana. Nur, na ga kin ɗauko wanda ni ba fita zan yi ba. Ayya haske na. Na daɗe ban ga best ba. Please ka kai ni. Sai kuma mu je a yi min salon. Don Allah kar ka ce a'a. Na faɗa da alamar rarrashi. Anything for you buzuwata. Ya faɗa yana jan hanci na. Cikin jin daɗi na ce shi yasa nake. Shiru na yi da sauri ina rarraba ido. Shi yasa kike mi? Kaina na girgiza masa. Ganin ina shirin fita ya janyo ni, sai kin faɗa. Babu komai fa. Za ki faɗa ko a'a? Wayyo zan faɗa. Dan Allah ka daina min cakurkuru. Dariya nake sosai ina ba shi haƙuri. Shi kuma ya ce ba zai daina ba sai na faɗa. Shi kenan, tsaya ka ji. Dakatawa ya ni kuma ina ta mai da numfashi sosai. Shi yasa nake son ka haske na. Fuskar shi na riƙe na saka idona a cikin nashi. Ina son ka sosai haske na. Soyayya ta gaskiya nake maka. Soyayyar da babu algus a cikinta. Kada ka ce za ka tambaye ni yaushe na fara son ka. Ni ma da kaina ban sani ba. Kawai na wayi gari cikin soyayyarka. Hannun shi na ɗora akan ƙirjina. Sosai zuciyata take buga da soyayyar ka haske na. Ka tsaya min a lokacin da duniya ta juya min baya. Ka ƙaunace ni a lokacin da ba kowa yake ƙaunata ba. Ka so ni a lokacin da kowa yake guduna da soyayya. Ka kawo haske cikin rayuwata. Ka fitar da ni daga cikin duhu. Faɗa min, da me zan biya ka wannan soyayyar da kake min? Face na da maka da soyayya. Babu, na ba kaina amsa. Ina son ka ya Ahmad. Ina son ka ya Dakto. Ina son ka haske na. Ina son ka sosai mijina. Kasa daurewa ya haɗe bakin mu da sauri. Sumbatar bakina yake da zafi-zafi. Ko ina ya ci karo da shi sumbata yake. Tun daga irin rungumar da ya min na san komai ya zo masa a bazata ne. A lokacin da bai yi tunani ba. Karɓarsa na yi hannu bibbi na taya shi. Duk da daman ba zuba masa ido nake ba. Amma yau zan iya cewa na bashi gudunmuwar da ban taɓa bashi ba. Ko da muka samu nutsuwa, kasa saki na yi. Fuskar shi nake leƙawa amma ya ƙi bari mu haɗa ido. Ni kuma na dage dole sai ya kalle ni. Shi kuma ya ƙi. Dariya ce ta ƙwace min.
Ganin da gaske kunya ta yake ji. Tun da gashi ya ƙi haɗa ido da ni. Allah sai ka kalle ni ni dai. Tashi ya shiga toilet da sauri. Bin shi na yi muka yi wankan tare. Duk yanda na so ya kalle ni ya ƙi. Magana ma ya ƙi. Ya zama min kaman wani kurma. Abinci muka je muka ci. Muka da falo muka zauna muna kallo. Yana zaune, ni kuma kaina yana kan cinye shi ina kwance. Ban taɓa tunanin jin wannan kalmar daga bakin ki ba. Na yi tunanin kawai kina zaune da ni ne don baki da wani zaɓi. Ashe ni ma. Hannuna na ɗora akan bakin shi. Dan jikina ya yi sanyi. Yanda yake min magana cikin sanyin murya yana sa min jin tausayin shi sosai. Ka manta da komai haske na. Mu fuskanci gaba dan Allah. Kar ka kuma ji a ranka ba na son ka. A'a, ina son ka sosai. Na gode sosai buzuwata. Murmushi kawai na yi masa. Sosai muke zuba soyayya a cikin gidan nan. Ji nake tamkar ban taɓa soyayya ba sai a wannan lokacin. Bayan wata 6, shiri nake ta yi da sauri. Yau muke sunan Humaira. Ta haifi ‘yarta mace, sun yi wa mama takwara. Bai sai waya take min. Duk na matsi ni ma na fito daga gida. Dan Allah ki natsu ki shirya a hankali. Ayya haske na. Duk ba kai ne ka ja min ba. Ka bani na kwana ka hana ni. Kuma yanzu kana cewa na nutsu. Tun jiya nake mita. Babu rarrashin da ban yi wa bawan Allah nan ba. Amma ya ce ba zan bar shi ya kwana shi kaɗai ba a gida. Ganin faɗa nake ji sai bai biye min ba. Muna tafiya a hanya ina ta cin magani a gona. Allah da kin san yadda fuskar ki take idan kina fushi. Da biki yi ba. Ban ba shi amsa ba, na ci gaba da hararar hanya. Kanshi kawai ya girgiza, mai hali ai baya fasa halin shi. Ko da muka je gidan suna, buga masa motar shi na yi na ci gaba da tafiya. Shi dariya ma na bashi. Ta yi abu kuma da shi take fushi. Duk faɗin rashin gaskiya ta iya shi. Tuno dalilin fushin ne yasa yayi dariya. Daga wanka ta fito, ta gan shi yana shiryawa. Ita ta kawo kanta gare shi da kanta. Kuma bayan ta samu abin da take so ta hau fushi da shi. Yanda ta sauya gaba ɗaya yana jikinta. Ya sauya cikowar ƙirji. Yanda ta sauya gaba ɗaya yanayin jikinta ya sauya. Cikowar ƙirji, haske da ƙiba. Sannan ga yawan buƙatarsa da take. Ya sa ya fuskanci wani abu. Shi likita ne fa. Saboda haka ba abin da za a layance masa. Ina shiga gidan na ware na ma manta da wani fushi da nake. Sashi na. Daman jiran ki nake, yau zan yaye Little. Dan Allah ki barta ta ɗan ƙara jan lokaci bai. Ba zai yiwu ba. Idan ba haka ba za ta yi rashin lafiya ko kuma kina son ta sha ciki ne. Baki na saki ina kallon ta. Kike kallo na, na ga ke ma cikin gare ki. Yanzu ke har kin yi wani cikin gaskiya ne cap. Sosai nake tsokanar ta. Ganin batan son sa musu gane. Da na ga tawowar su zan fara. Ke ma fa cikin nan gare ki sashi na. A'a, kin manta. Baya ne da ni. Gaba ɗaya ni ban ɗauki maganar ta serious ba. Kamar yadda ya yi alƙawari ni ce zan yaye Little. Da haka na ce ta bani ita na tafi da ita. Kun yi magana da dakto? Banza na mata. Da daddare ya zo mu tafi. Da haka da Little na fito a hannuna. Ya yi tunanin da mamanta za mu tafi. Sai da na ce masa yaye ta zan yi. Sannan ya ja muka tafi. A hanya yake tsokana ta. Haske na. Ina son wannan ƙamshin naka. Zo ka ji dan Allah. Kawai yarinya ta ja ni har gado. Har kan gado da kanta. Kuma tsabar rashin gaskiya nake faɗa miki buzu.
Sosai na shanye dariyata. Don ni ma sai yanzu abin yake bani dariya. Tabarma kunya ce kawai na naɗe. Duk dan kada ya sa ni a gaba da tsokana. Kuma gashi dai ban tsira ba. Allah sai na rama. Dariya yayi sosai. A hanya ya tsaya yi wa Little sayayya sosai. Har da katifa ya siya mata. Ƙarama. Mai net, sannan muka wuce gida. Wanka na mata na shirya ta tsaf na kwantar da ita. Aikan bata daɗe ba bacci ya gaba da ita. Ni ma wanka ne na shirya na nufi ɗakin shi. Ya yi wankan shi tsaf yana ta tashin ƙamshi. Jikin shi na shige ina shinshina shi. Oh ni Ahmad, shi kuma wannan bebin abin da yake saki kenan. Abin da yake saki kenan. Ban ba wa maganar shi muhimmanci ba. Na ja shi muka tafi ɗakina. Gyarawa Little kwanciya na yi a katifarta. Sannan mu ma muka kwanta. Yayana, ƙanwar yayanta. Yayana, me kike so? Kai, kai nake so yayana. Ban ba shi damar magana ba, na haɗe bakin mu. Na rasa me yake damuna yanzu. Na zama rigimammiyar ƙarfi da yaji. Shi ka na ga hakan daɗi yake masa sosai. Little bata min rigima ko kaɗan ba. Dama ta saba da ni. Dan ji nake da ƙyar idan zan mayar da ita. Ko ya na kira mamanta bidiyo call tana jikina, babu ruwanta da ita. Zuwa yanzu dai ni ma na yadda ciki gare ni.
Babu rashin lafiya, babu komai. Ko ciwon kai ba na yi. Abinci kan duk abin da na samu ci nake. Ƙamshi ne kawai matsalata. Ƙamshin ya dakto kawai nake so. Kuma ba a kaya ba, a'a, a jikin shi. Cikin Besma ya fito. Dan bana jin tazarar mu za ta wuce wata ɗaya. Little daga yayi ta guji mamanta. Dole ta haƙura ta zuba mana ido. Ciki na tsayi na ya bi da jikina. Bai yi girma ba. Muna ta siyayyar haihuwa, na ce a yi scanning. Ya ƙiya, ya ce shi duk abin da ya samu yana so. Allah ya sauke ni lafiya. Besta na gane haihuwa. Ta haifi ɗanta namiji mai kama da babansa sak. An sha shagali ranar. Yaro ya ci sunan Daddy. Za mu na ce masa Aya. Bayan sati 6 da haihuwarta, ni ma Allah ya sauke ni lafiya. Na sami ya mace. Duk wanda ya zo barka sai dai ya ce min Allah ya raya Halima. Ni dariya ma suke bani. Wata kam kowa dai ya san sunan yarinyar nan tun kafin babanta ya mata huɗuba. Haka zan saka ta a gaba na yi ta kallo. Yayin zanga da ni take kama, an jima na ga ta yi kama da babanta. Sosai nake son kyakkyawar bebi na. Wani lokacin idan ina kallon ta, haka idona zai ciko da hawaye. Yanzu wannan kyautar ne Allah ya yi wa. Allah alhamdulillah. Sosai muka yi shagali ranar suna. Yarinya ta ci suna Halimatu Sadiya. Za mu na kiranta Ayana. Yarinya ta ci sunan Best. Dan bana haɗa kaina da ita. Ni da kaina na san yarinyar 'yar gidan Best ce. Sosai nake shan rigima da Little. Don haka take cewa za ta ɗauke ta. A halin yanzu ba ni da bakin magana. Face na kasance kullum cikin godiyar Ubangiji. Allah ya gama yi min komai. Ya azurta ni da miji na gari, ga iyaye na gari, ga aminiyar arziki, sannan ga yaranmu guda uku. To babu abin da zan ce wa Allah sai dai na ce alhamdulillah. After 6 years, bayan shekara 6, rayuwa ta canja min sosai. Yara na uku a yana, sai mai bi mata namiji an saka masa sunan mahaifin Yaya Ahmad. Muna kiransa da Daddy, sannan auta mai sunan mahaifiyarsa ana kiranta da Iman. Bangaren Ves yanzu yaranta huɗu, bayan Little ta yi maza biyu mace ɗaya, huɗu kenan. Umaira kuma yaranta biyu, yanzu tana da cikin na uku. Rayuwa ta yi kyau sosai, sai godiya ga Allah. Bana da sauran damuwa a yanzu. Ya Ahmad bai banni na zubar da hawaye ba ko da wasa, sai dai idan hawayen farin ciki. Bangaren mama yanzu tana sana'a a gida ta kayan miya busassu da jarin da na bata. Lamarin ya Khalil kuwa na je unguwa nake samun labarin cewa 'yan sanda sun kama shi a can Lagos. Sun yi wa wani babban mai kuɗi yahu, sun kashe masa manyan kuɗaɗe sama da miliyan 10. Shi da abokansa har sun kashe miliyan 30 a ciki. Sun yi wa wani mai shago yahu, sun kashe masa manyan kuɗaɗe sama da miliyan 100. Shi da abokansa har sun kashe miliyan 30 a ciki. Dama kuma akwai zargin fashi a kansu. Saboda haka a yanda na ji an ce an yanke masa hukuncin shekara 20 a gidan yari. Lokacin da na ji labarin haka na wuni sukuku. Gaskiyar masu magana suka ce soyayyar farko ba ta taɓa mutuwa. Haushin kaina na dinga ji a bisa damuwa da na dinga yi akan halin da nake ciki. Ya Ahmad ya yi tambayar duniya, na ce masa ba komai. Kawai yanayina ne ba na jin daɗinsa. Ba dan ya yarda ba ya ƙyale ni, amma haka ya dinga yi min abubuwa ko zan manta na koma cikin yanayina na baya da ya sani. Ganin yadda ya damu ni da kuma yadda yake bani kulawa, ya saka na tattara komai na watsa. Na fuskanci mijina na cigaba da bashi kulawa da nuna masa soyayya, sannan na dage da tarbiyyar yarana. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu. Kuskuren da yake ciki Allah.